Da Iran ta kai, wanda gidan talabijin ɗin ƙasar ta bayyana a matsayin mafi muni tun soma yaƙin. Isra'ila ta ce garkuwar tsaron sararin samaniyar ta kakkaɓo wato makamai da dama. Rundunar juyin juya halin Iran ta ce ta kai hari ne kan wata cibiyar sadarwa ta tauraron ɗan Adam a Haifa a arewacin Isra'ila da kuma sansanonin soji da dama. Ta kuma yi ikirarin kai hari kan wasu sansanonin sojin Amurka da ke yankin na Gabas ta Tsakiya, ciki har da a Kurdistan da ke Iraki da kuma Bahrain. An kuma rawaito wasu hare-hare a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Saudi Arabia.
Iran's strategy of spreading the war to America's allies.
Wakilin BBC ya ce dabarar Iran ta yada yaƙin har zuwa ƙasashen da ke ɗasawa da Amurka na matuƙar yin tasiri ga tattalin arzikin duniya. To shugaban 'yan sandan Iran ɗin ya yi gargaɗin cewa za a ɗauki duk wanda aka gani yana zanga-zangar nuna ƙin jinin gwamnatin ƙasar a matsayin abokin gaba. Ahmad Reza Radan ya ce a shirye jami'ai suke su hukunta duk wani ɗan koren ƙasashen waje a wani shagube da yawa Amurka da Isra'ila. A halin yanzu dai wasu Iraniyawa da ba sa goyon bayan gwamnati da suka samu aiko wa BBC saƙonninsu sun ce sun gaji da jin ƙarar har-haren bama-bamai. Jami'ai a Iran ɗin sun ce an kashe mutane sama da 1,300 tun da aka fara yaƙin. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Australia ta ce ɗaya daga cikin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Iran ɗin nan mata da suka nemi mafaka a ƙasar ta canza ra'ayinta, inda ta yanke shawarar komawa gida. Kawo yanzu dai 'yan wasa da ma'aikatan ƙungiyar bakwai ne suka nemi mafaka a ƙasar, bayan da wasu a Iran suka bayyana su a matsayin maciya amana sakamakon ƙin rera taken ƙasar kafin wasansu na satin da ya gabata. Sakataren harkokin cikin gida na Australia Tony Burke ya ce gwamnati ta ba da takardar izinin zama a ƙasar ga kusan kowa a cikin tawagar, amma sai yawanci suka zaɓi komawa gida. Gwamnatin Iran dai ta zargi Australia da garkuwa da 'yan matan domin kawai yaɗa farfaganda da kuma shafawa ƙasar baƙin fenti. Mai magana da yawun gwamnatin Iran Ismail Baghaei ya ce sun ƙaƙu su yi marhabin lale ga 'yan wasan da ya ce gwamnatin na alfahari da su sabida bajintar da suka nuna wajen wakiltar ƙasar. Gwamnatin Birtaniya ta amince da buƙatar 'yan sanda ta hana zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa da aka shirya gudanarwa a ƙwaryar birnin London ranar Lahadi. Sakatariyar harkokin cikin gida Shabana Mahmood ta ce za a iya gudanar da zanga-zangar da aka yi sunan Al-Qudus a ƙarƙashin tsauraran sharuɗa. Hukumar kare haƙƙin ɗan Adam ta Musulmai ta ƙasar ce ta shirya gangamin na shekara-shekara wanda ta ce na lumana ne. Masu suka na alaƙanta zanga-zangar da abin da ke faruwa a Iran. Masu shirya zanga-zangar sun ce suna goyon bayan duk wanda ya goyi bayan adalci, kuma gwamnatin Iran ta goyi bayan Falasɗinawa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, rundunar sojin Amurka ta ce ta lalata jiragen ruwan yaƙin Iran da nakiyoyin ƙarƙashin ruwa har 16 a kusa da mashigin Hormuz, hanya mai muhimmanci ga wato jigilar makamashi a yankin Gabas ta Tsakiya. Wani sako da shugaba Trump ya wallafa a shafukan sada zumunta yi barazanar ɗaukar ƙwararan matakan soja a kan Iran idan har ta kai hari a yankin. Tehran dai ta sha alwashin hana jigilar mai ta tekun yankin na Gabas ta Tsakiya. Ga fasar rahoton David Willis.
Kashi 20 cikin 100 na man da ake jigila a duniya baki ɗaya na wucewa ne ta mashigar Hormuz, kuma tuni matakin rufe ta ya janyo tashin farashin man a Amurka. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, shugaba Trump ya yi gargaɗin cewa Iran za ta ɗanɗana farmakin soji mafi muni idan har ta ƙi janye nakiyoyin da ta dasa a yankin. Daga baya rundunar sojan Amurka ta ce ta tarwatsa jiragen yaƙi na ruwa da Iran ke amfani da su wajen dasa nakiyoyi a mashigar, tare da wallafa wani bidiyo da ke nuna yadda makaman Amurka ke jira akan jiragen ruwan na Iran. Fadar White House dai ta ce dama can shugaba Trump ya yi tunanin Iran za ta iya ɗaukar wannan mataki na kawo cikas ga jigilar mai a duniya, kuma ya tsara hanyoyin daƙile yunkurin nata. Ta kuma bayar da tabbacin cewa rundunar sojan Amurkan ta yi nisa wajen zakulo hanyar jigilar man zuwa ƙasashen duniya ba tare da samun tangarɗa ba.
To.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton David Willis. To a Najeriya, da alama har yanzu akwai sauran rina a kaba bayan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta ƙasar ta yanke na amincewa da ɓangaren Wike a matsayin halastaccen shugabancin jam'iyyar PDP mai hamayya. Cacar baki dai ta biyo bayan kiran da tsohon shugaban majalisar dattawan ƙasar Bukola Saraki ya yi, inda ya buƙaci dukkan ɓangarorin da ba sa ga maciji da juna da su haƙura da ɗaukaka ƙara su mayar da hankulansu wajen shirya babban taron jam'iyyar da zai haɗa kawunansu don tunkarar zaɓukan 2027. Ga rahoton Muslim Muhammad Yusuf.
Sanarwar wadda tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata Abubakar Bukola Saraki ya fitar a shafin sa na Facebook ya shawarci dukkan ɓangarorin da ke kirarin shugabancin jam'iyyar su karɓi hukuncin da kotun ta yanke idan har suna son komai ya tafi musu daidai da yadda hukumar zaɓe ta ƙasar INEC ta tsara. Haka kuma sanarwar tasa ta ƙara da cewa ci gaba da zuwa kotun kolin da ɓangaren shugabancin PDP ke cewar zai ɗauka ƙara kan hukuncin, hakan zai shafi shirye-shiryensu a zaɓen 2027, inda ya ce a yanzu kamata ya yi su mayar da hankali wajen haɗa kawunan 'yan jam'iyyar don ganin an shirya babban taron su na ƙasa, sannan a samar da sabon shugabancin jam'iyya da zai kalubalanci jam'iyya mai mulki. To ko me ɓangarorin shugabancin PDP da ke jayayya da juna ke cewa kan wannan batu? Honorable Haruna Muhammad Jangudo shine sakataren yaɗa labaran jam'iyyar ta PDP ɓangaren shugabancin Abdulrahman Muhammad da ke samun goyon bayan Nyesom Wike, ya ce Sarakin ya yi magana akan gaba.
Wannan ya zo mana daidai kamar yadda muke tsammani, domin duk abin da aka ce ba a yi shi bisa doka ba, to lallai ba abu ne mai ɗorewa ba. Mun ɗauki matakai ne na shirye-shirye wajen gudanar da dukkan abubuwa wadda kotun ƙarƙashin alkali Justice Omotosho ya ce sai an yi su kafin a gudanar da wannan babban taro.
To amma su ɗayan ɓangaren suna maganar za su tafi kotun koli, ku wani shiri kuka yi yanzu na tunkarar wannan ƙalubale?
A to, za mu jira sai lokacin da suka je, idan suka je abin da suka rubuto aka kawo mana, mu kuma sai mu ga wani irin shiri za mu. Ita hukumar zaɓe mai zaman kanta tana amfani ne da hukuncin kotu. Hukuncin kotu kuma a rana mai kamar ta yau ta ayyana, ta umarci hukumar zaɓe da ta yi mu'amala da shugabanci na riƙon ƙwarya ƙarƙashin jagorancin Abdulrahman Muhammad da Sanata Samuel Anyanwu. Yau in sun gane gaskiya sun ce za su zo mu tafi, ai ƙofar mu a buɗe take.
Sai dai shugabancin jam'iyyar ta PDP ƙarƙashin Barista Tanimu Kabiru Turaki cewa suke haƙƙinsu suke nema. Sanata Umar Tsauri ɗaya ne daga cikin kwamitin amintattu na jam'iyyar ta PDP.
Wato babu wanda bai son a yi sasanci, amma mutumin da ya gwada ma cewa shirye yake ya kashe jam'iyyar, to idan ka ce a yi sasanci da shi, to nami shugabancin da ake so a yi yanzu ba wanda zai tsaya takara a PDP ko kansila ne. Wa'anda aka ce an ba jam'iyya sun amince akan cewa lalle shugaban ƙasa shine ɗan takararsu. Ba shugaban ƙasar da PDP za ta tsaida ba, a'a, shugaban ƙasar APC. To kaga ba PDP kenan. To kaga tsakanin da Allah wannan ai ba adalci ba. Muna son shugabancin da zai ba jam'iyyar PDP gashin kanta, zai ɗan takara wanda take so tsaida a lokacin da take tsaida shi.
Wannan dambarwa da ta dabaibaye PDP na zuwa ne a daidai lokacin da babban zaɓen ƙasar na 2027 ke ci gaba da karatowa. Sannan kwanaki kaɗan ya rage hukumar zaɓen ƙasar INEC ta rufe damar gudanar da zaɓen shugabancin jam'iyyu gabanin bayar da damar fara yaƙin neman zaɓen shugabancin ƙasar na shekarar 2027. Muslim Muhammad Yusuf, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To daga batun siyasa a Najeriya sai na kare haƙƙin ɗan Adam. Wasu 'yan arewacin ƙasar da ke zaune a jihar Ondo sun bayyana fargaba akan yadda jami'an tsaron haɗin gwiwa suke kama mutanensu da suka haɗa da 'yan kasuwa da 'yan cirani a wasu yankunan jihar da akasari 'yan arewa ke zaune. Sun yi zargin cewa an kama wasu mutane a shagunansu da kasuwannin dabbobi ba tare da wata shaida ta gayyata ko aikata wani laifi ba. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Wannan mataki dai ya haifar da dambarwa da fargaba tsakanin mazauna yanki, inda da dama ke kokawa kan abin da suka kira kamin kurege. Akwai fargabar da suke nuni da cewa matuƙar ba a bi diddigin sahihancin wannan kamen ba, hakan na iya yin zagon ƙasa ga amincin da ke tsakanin talakawa da jami'an tsaro, waɗanda aka danƙawa amana kan rayukan dukiyoyinsu. Wasu daga cikin 'yan uwan mutanen sun gabatar da ƙorafe-ƙorafensu, inda suke ikirari cewa ba su aikata wani laifi ba kuma ba su da masaniyar kan abin da ake zargin su da aikatawa.
Sun shigo wajajen ƙarfe 3 na dare. 'Yan sanda da sojoji hakan ga da mopuls.
Kusan ma sun yi mota 10 wanda sun ka shigo. Amma akwai wata mota na wadda ta yi lodi za ta je arewa nan bakin Shasha, ta ɗan tsaya a ɗan gyara lodi, an ɗibi wasu an wuce da su. Amma gaskiya dalilin shigowar su gaskiya shi ban sani ba.
Gaba na aka fara an biyo ni Platin suka biyo shi na su biriji na dawo na zo na zauna. Sun kakkanmo mutane a tsallake sosai fa, sun wulaƙanta mutane sosai. Sun cika babban mota na Dangote da Hilos guda ɗaya sun tafi da shi. Ka jiyo Hilos sun fi 10. An jiyo su ba kakin da babu a gara kure wanda bai zo zango ba. An je Shasha, an je Ogose, an je Sabo, an je Sabuwan Shasha. Wallahi mutane sun kusan 100 kaza kai, gaskiya ba san adadin su ba ma. Ko abincin su ba ci ba. Wallahi kawai suka wuce ba su azumi ba.
Ni kuma ina kan sauri, safur ya isa lokacin. Ina so in ci abinci, suka kama ni, suka jawo ni, suka yi ga mota. Ina zuwa na ga kowace mota an cika ta dam da jama'an mu, wasu duka masu neman abin da sun kace ne, babu wanda adda wani matsala. Suka ce man to in wuce. Amma dimon sun mare ni tabbas, mari lahiyayye ne. Ba magana sata gare mu nan gaskiya, saboda Allah duka mutanen zangon nan ni dai ban san wanda zan ciya ba, ga ina san barawo ne, wallahi babu.
Duk wani ƙoƙarin ji ta bakin rundunar tsaro ta haɗin gwiwa ta jihar Ondo kan zargin kama mutane da dama a yankin Sabo har da waɗanda aka ɗauka daga shagunansu da motocin dakon kaya ya faskara. Sai dai an jiyo gwamnan jihar Ondo Dr. Lucky Aiyedatiwa a wani taron masu fara'aji yana jaddada cewa gwamnatinsa ba za ta taɓa yin ƙasa a gwiwa ba wajen murƙushe masu garkuwa da mutane da masu ɗaukar nauyinsu. A cewar gwamnan, babu sani babu sabo da zarar an tabbatar da hannun mutum a cikin laifi, domin manufar ita ce tsaftace jihar daga ɓata gari. Wata majiya mai tushe daga fadar gwamnati ta nuna cewa zuwa yanzu jami'an tsaro sun cafke kusan mutum 90 da ake zargi da garkuwa da mutane. Gwamnan ya nanata cewa wasu yankuna sun zama tungar masu aikata laifi, wanda hakan ya sa tilas aka tsaurara matakan tsaro don kare walwalar jama'a. Gwamna Aiyedatiwa ya buƙaci sarakuna da ƙungiyoyin makiyaya su fitar da ɓarayin da ke ɓoye a cikinsu idan har suka gano su, tare da yanka shaidin cewa rashin haɗin kai na iya shafar makiyaya marasa laifi idan jami'an